18 ga watan 8 shekara ta 1999 don ci gaba da karatu kuma mai albarka Umdatul Ahkam. Wannan kuma shi ne darasi na bakwai. Za mu tashi babu tayammum. Tayammum, babin da yake magana dangane da taimama. Menene taimama? Menene hukunce hukuncenta? Shine abin da za mu yi magana a kai. At-tayammum fi lugha al-qasd. Idan an ce at-tayammum a harshen larabci ana nufin kuduri na zuci ko nufatar abu ko nufin aikata abu, shi ne ake nufi da at-tayammum. Qala ta'ala wala amin al-bayt al-harama. Haka nassin Qur'ani ya faɗa, wala amin al-bayt al-harama, wato kar ku farma mutanen da suka nufi aikin haji ko umara ku ce za ku yaƙe su, kar ku yi haka. Wannan shine at-tayammum ala nufin abu yin abu. ثم نقل في عرف الفقهاء, sannan a yaren malaman fiqh sai aka ɗauki kalmar at-tayammum aka bata wata ma'ana daban, ila mashil wajhi wal yadayn, aka mayar da at-tayammum shine shafar hannu da shafar fuska, bi shay'in min as-sa'id, da wani abu na turbaya ko kasa. Li'anna al-masiha qasada ila as-sa'id, dan shi wanda yake shafa hannunsa ko fuskarsa ya nufaci kasa ne, ya dafa kasa da hannunsa sannan ya shafi hannayensa da kuma fuskarsa. Wa qad arrafahu ba'd al-ulama'i bi qawlihi, wani sashi na malamai sun yi ta'arifi, sun ba da bayanin abin da ake kira da at-tayammum da zancen su cewa taharatun turabiyya tashtamilu ala mashi al-wajhi wal yadayn 'inda adami al-ma' aw adami al-qudrati ala istimali. Abin da ake nufi da taimama shine wani tsarki da ake yi da ƙasa wanda ya ƙunshi shafar fuska da hannaye. Ana yin sa ne lokacin da aka rasa ruwa ko kuma ga ruwan amma ba za a iya yin amfani da shi ba saboda wani dalili daga cikin dalilai. Ala kulli halin, babin da za mu shiga cikin shine babin taimama. Hadisi na farko a wannan babin shine hadisi na 36 a cikin littafin, al-hadisu sadis wa salasun, hadisi na 36, an Imran bin Husayn radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم فقال يا فلان ما منعك أن تصلي في القوم؟ قال يا رسول الله أصابتني جنابة ولا ماء. فقال عليك بالصعيد فإنه يكفيك. Wannan hadisi an karɓo shi daga Imran ibn Husayn, Allah shi kare da gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ra'a rajulan, ya ga wani mutum, mu'tazilan, ya nisanci jama'a, kamar ga mutane nan shi ya koma can gefe ya zauna shi kadai. Lam yusalli fil qawm, bai sallah tare da mutane ba. Faqala, sai annabi ce da shi, ya fulanu ma mana aka an tusalli fil qawm, ya wane me hana kai sallah tare da jama'a? Ya yan uwanka musulmi sun yi sallah, kai kana can gefe guda ba kai sallah da su ba, me ya hana? Limamin ne ba za ka bi shi jami'i ba, ko me ya faru gare ka? Kala, sai mutumin ne ya ce, ya rasulullah, ya ce ya manzan Allah, asabatni janabatu, janaba ce ta same ni, wala ma, ko ban sami ruwan da zan yi wanka ba, dan haka da na zo yin sallah sai na rasa yadda zan yi, sai ban yi sallah ba, na koma gefe guda na zauna, jama'a suka yi sallah. Faqal, sai manzon Allah ce da shi, alayka bis sa'idi fa innahu yakfik. Alayka bis sa'idi, je ka samu turbaya ko je ka samu ƙasa, as-sa'id ƙasa kenan, fa innahu yakfik, ai ya wadatar da kai. Idan ka samu ƙasa ka shafa, ka shafa hannayenka da fuskarka, ya wadatar da kai, sai kai sallah. Daga baya in ka samu ruwa din kai wankan janaba. An gane ku? Abinda wannan hadisi ke nuna mana a zahirin abin da za mu fahimta kafin mu shiga istinbadin da malam yayi, wato kenan taimama ana yin ta lokacin da aka rasa ruwa, ko mu ce rashin ruwa ɗaya ne daga cikin dalilan da ke halatta maka yin taimama. An gane ku? Ma yu'khadhu min al-hadith, irin abin da za a iya ɗauka na hukunce hukunce cikin wannan hadisi. Na farko, at-tayammum yanubu manabal ghusli fi at-tatahhur min al-janaba.
Taimama yana tsayawa a matsayin wanka dangane da tsarkakuwa daga janaba. To amma wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani. Kai ne ka tashi da janaba, ka nemi ruwan da za ka yi wanka ka rasa, ga kuma lokacin sallah yayi. Idan ka yi taimama ka yi sallah, shin wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Akwai malaman da suke da ra'ayin cewa matuƙar ka yi taimama to shikenan daidai yake da kayan wankan janaba, babu komai akan ka, nan gaba kuma babu wanka akan ka. Akwai malaman da suke da ra'ayin cewa a'a, ita taimama ta halatta maka yin sallah ne dan ka samu kanka cikin matsatsi ba ruwa, ka bari lokaci ya wuce to kuma kayi hasara kenan, sallah ta wuce baka samu kayi ba. A ce sai ka samu ruwa baka da yalwar lokaci, dan haka sai aka ce ka yi taimama a madadin wanka cikin wannan lokacin, ta yadda bayan ka yi sallah janaba na nan kuma ta sake dawowa jikinka, idan ka samu ruwa dole sai ka yi wanka sannan ka wanke janabarka. To wannan zance na biyu zance ne mai ƙarfi, galibin malamai akan sa suka tafi. Na biyu, anna tayammum la yakunu illa li adami al-ma, ba a yin taimama haka kawai sai fa in an rasa ruwa ne, aw al mutadarrir bi istimali, ko kuma idan mutum zai cutu a sakamakon yin amfani da ruwa din. An gane ko? Wa qad basata ar-rajulu uzra wa huwa adamu al-ma. Wannan bawan Allah da bai sallah ba ya riga ya bayyana wa manzon Allah uzurinsa shine rashin ruwa. Fa qarrahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala zalik. Annabi ko ya tabbatar da shi kan haka cewa lallai ashe rashin ruwa ɗaya ne daga cikin sababin da ke ba da dama a yi taimama. Haka kuma idan ga ruwa akwai shi, amma idan ka yi amfani da shi akwai tsananin sanyi kuma lokaci ne da ake sanyin hunturu za ka cutu, to sai ka ajiye wannan ruwa ka manta da shi gefe guda ka yi sallah, matuƙar baka sami abin da zaka dafa ba. Ko kuma ga ruwa amma jikinka akwai raunuka, akwai kuraje, ga janaba ta kama ka, idan ka ce za ka yi wanka na janaba da wannan ruwa, yin wankan zai haifar maka da jinkirin warkewar kurajen da ke jikinka. To a wannan lokaci ba za ka yi wanka ba, sai ka yi taimama ka yi sallah. An fahimta da kyau? Na uku, la yanbaghi liman ra'a muqassiran fi amalin an yubadirahu bit-ta'nif aw al-lawm. Bai dace ba ga wanda ya ga wani ya yi kuskure ko ya gajiya bai yi wani aikin alkhairi ba, bai dace ba ya ce zai gaggawar zarginsa, at-ta'nif ya ce zai munana masa, aw al-lawm ko ya ce zai zarge shi, hatta yastawdiha an sababi fi zalik, har sai ya nemi sababi. Wannan mutum sallah ake bai sallah ba, ka tuna fa annabi ne bai sallah ba. Tare da haka ana gama sallah annabi da ya gaishe gefe guda bai ce ba ka gan shi can yaƙi yin sallah. Mutane ana sallah sai su koma gefe guda suna surutu, wanda ya zama to ya aibata shi. Sai kira shi, me ya hana kai sallah tare da mutane? So yake ji sababin. In akwai dalili karɓaɓɓe to, in ba dalili karɓaɓɓe to, in akwai dalili wanda yake kuskure ne ya za a gyara masa. Wannan shine hikimar kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daga mutum yayi abu na laifi ba zaka zarge shi, zaka faɗa masa baƙaƙen maganganu, sai ka bincike shi yaya aka yi wannan abun, kila rashin sani ne, kila kuskure ne irin nashi da sauransu. To duk wannan yana daga cikin duk mutumin da yake so ya kawo gyara cikin al'umma, wanda yana tsammanin kowane ɗaya daga cikin mu so yake kawo gyara cikin al'umma, dole sai ya zama haka. Domin ɗan adam yakan zanto kamili ne yayin da ya tara siffa biyu: gyara kansa, ƙoƙarin gyara waninsa. Mutumin da duk ya gyara kansa bai damu da sauran mutane ba, har yanzu akwai saura. Amma mutumin da yake ƙoƙarin gyara kansa kuma yana ƙoƙarin sauran jama'a ma su gyaru, wannan shine mutum na al'umma. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. A sakamakon irin wannan ne ba a saukar da azaba a gari in akwai irinsu. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Ubangiji ba zai taba halakar da wata alƙarya ba dan sun yi zalunci, wa ahluha muslihun, alhali a cikin ma'abuta garin akwai masu son kawo gyara. Illar shine a samu mabarnata ba mai son ya kawo gyara. Ga waɗansu na barna, ga waɗansu a gefe guda su yi karatun Qur'ani, su yi zikiri, su yi hailala, su yi qiyamul laili, amma ba sa hana masu barna yin barna, ba sa wa'azantar su, ba sa hana masu bid'a yin bid'a, ba sa wa'azantar da su. To abin da suka yi na gyara kansu ai bai wadatar ba, dole sai sun yi ƙoƙarin ne gyara wani su. To waɗannan su ne muslihu ne kenan, masu son kawo gyara cikin al'umma. To wajen kawo Gyara kuma sai ka ɗauki haƙuri, sai ka yi karatu, sai ka tara ilimi. Ilimi kuma ba lokaci da ake tara ba, kana wa'azi kana neman ilimi, kana wa'azi kana neman ilimi. Kada ka ce ni ba zan yi wa'azi ba sai na zama malami. Ci gaba da yi, illa ya ka faɗi gwargwadon abin da ka sani, inda baka sani ba ka taka birki. Kada ka ce a tunda na yi karatu mutum ya shagala da kanka, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ai ka ji da kanka kawai, in dai wani ya bata kai dai ka je ka ji da kanka, baka fahimci ayar daidai ne ka ɗauke ta a wannan ma'anar. Dole ka yi karatu kuma dole ka karantar, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Wannan shine siffar ku zamanto malaman Allah. Ta yaya za ku zama malaman Allah? Idan kun samu siffa biyu, bima kuntum tu'allimuna alkitab, kuna karantar da mutane littafin Allah, wa bima kuntum tadrusun, kuma kuna ƙara karatu. Kana karantarwa kana karatu, kana karantarwa kana karatu. Idan ka zanto kawai karatu za ka ba za ka karantar ba, ba za a amfana da kai sosai ba. Haka idan ka zanto ɗan ina da wa'azi, ina da lakta, kai ba za ka yi karatu fa, kawai ka naɗa kanka malami, ina da wa'azi, ina da lakta, ina da karantarwa, al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar, amma kai kuma baka karatu. To barnar da zaka yi sai ta fi gyaran da zaka yi yawa. Allah ya tsare mu. Na huɗu, jawazul ijtihadi fi masail al-ilmi. A kenan ya halatta a yi ijtihadi cikin mas'aloli na ilimi bi hadratin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ko da annabi na da rai. Sai dai ijtihadin naka baya zama karɓaɓɓe sai in annabi ya tabbatar da shi. Faqad zanna sahabiyyu anna man asabathu al-janabatu la yusalli. Shi wancan sahabi tsammanin sa wanda janaba ta samu shikenan ba sallah a kansa hatta ya ji dalma, har sai ya samu ruwa. Kaga wannan ijtihadi ne. Wa sarafa dhihnuhu ila anna ayat at-tayammum khassatan bil hadath al-asghar. Tsammanin sa taimawa ana yin ta ne kawai idan mutum ya sami ƙaramin kari, kamar yayi bawali, yayi bayan gida, bai samu abin alwala ko kama ruwa ba, shine zai taimama. Shi baya tsammanin mutum na da janaba a jiki kuma zai taimama. To kaga wannan ijtihadi ne yayi aiki da ijtihadin sa, ya tsaya kibin jama'a sallah, ya koma gefe guda ya zauna. To amma ijtihadi lokacin annabi baya zama karɓaɓɓe sai in annabi ya tabbatar da shi. In annabi bai tabbatar da shi ba, shikenan bai zama karɓaɓɓe ba. To kaga ana gane annabi ya tabbatar da shi idan ya gani ya ƙyale, ko kuma ana yin abin ko da bai taba gani ba, amma ayar Qur'ani bata sauka ta hana ba, kuma annabi na da rai ana ta yi, Qur'ani bai sauka yayi gargaɗi ba, daidai yake daga sai annabi ya gani. Domin tabbas inda kuskure ne da aya ta sauka ta yi bayani. Ko da shi baya sanin gaibo, Allah zai saukar da aya ya sanar da shi ga abin da mutane ke ciki, kuma kuskure ne a gyara. In ko a gabansa aka yi, tabbas ba wanda zai kuskure gaban annabi ya ƙyale shi. Ashe duk abin da sahabbai suka yi a lokacin annabi a gaban idansa ne ba a gaban idansa ba ne, matuƙar ba a yi musu tsawa an hana su yi ba, to wannan abin daidai yake daga ce annabi ya yi da kansa. Domin ko ya zanto ya gani dai bai hana ba, kaga ya zama hadisi ne ta kariri. Ko ya zanto bai gani ba amma abin na faruwa, Qur'ani bai sauka ya hana ba, shi ma wannan takari dan Qur'ani ya tabbatar da shi kenan, domin da kuskure ne da an hana. Kun gane wannan da kyau? Wannan matsala ce mai matuƙar muhimmanci, za ta taimaka ma wajen fahimtar matsaloli da dama. Da ita malamai suka kafa hujja, da ita ai Jabir ke magana ma kafin mu je wancan. Jabir ke magana dangane da azalu. Menene azalu? Mutum na saduwa da iyalinsa. Sahabbai da idan mutum matarsa na da danyen goyo, bai daɗe da haihuwa ba, ko baya son ta ci gaba da samun wani sabon ciki, kuma shi ba zai iya haƙura ba tunda matarsa ce, to sai ya sadu da ita. Lokacin da mani zai fito daga jikinsa, sai ya fitar da zakaransa waje, ya zubar da maniyin waje dan kar ta juna biyu. Wannan shine al'azalu. To Jabir ke cewa mun kasance muna yin azalu lokacin annabi, Qur'ani na sauka ko bai hana ba. Ba wai ta annabi a gaban idansa ba, ba a gaban idansa aka yi ba, amma dai duk da a ɗaki suka je suka yi, inda Allah ya so ya haramta da sai ya saukar da aya washe gari da safe, ko ba haka ba? To amma suka ci gaba da yi har annabi ya bar duniya, ba wata aya da ta sauka ta hana su. Kenan Allah ya sani yayi izini a ci gaba da yi, ja'izi ne kenan. Duk da cewa ja'izi ne ma alkaraha kamar yadda waɗansu malamai suka nuna. An fahimci wannan da kyau? To kaga wannan wato takriri ne, ba wai annabi ya ga da idansa ga wani yayi azalo ba. An fahimta ko? Ba wani zo kuma ya ce gashi na yayi azalu ba. A'a, a su suka yi kayan su kuma Qur'ani bai sauka ya hana ba. Shi yasa kuma da Amr ibn Salima, yaro ne ƙarami dan shekara 7, ya rinka yawa mutanen garin su limanci lokacin annabi ne.
Duk da annabi bai je ƙauyen su ya ga Amr bin Salama yana yin sallah ya tabbatar da shi ba, amma lokacin annabi na da rai har Amr bin Salama ya wa mutane limanci, yaro dan shekara 7 ya zama shine limamin gari gaba ɗaya. Daidai lokacin Qur'ani na sauka bai hana ba. Da a ce yin limancin yaro ƙarami ga manya kuskure ne, da ayar Qur'ani ba za ta ƙyale ba sai ta sauka ta fadakar. Shi yasa Ibn Hajar ya fadakar ya nuni zuwa ga fikihun wannan hadisin cikin Fathul Bari, cewa wannan hadisin daidai yake da hadisin Jabir dangane da azalu. Abin nan da suka yi da kuskure ne da ayar Qur'ani ta sauka ta hana, amma tunda ba kuskure ba ne ba kaga sun suka ci gaba da wanzuwa haka haka. Hadisin na cikin Bukhari yana cikin Muslim. Yaro dan shekara 7 yayi limanci, ya zama limamin gari, saboda ya san Qur'ani sauran ba su sani ba. Annabi kuma ya ce wanda zai muku limanci wanda ya fi ku karatun Qur'ani, ya fi manyan karatun Qur'ani, sai ya zama limami. Shi kenan magana ta kai. الحديث 37 حديثنا 37. عن عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. An karbo hadisi daga Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir yana cikin as-sabiqun al-awwaluna. Da shi da mahaifinsa da babarsa suna cikin musulman farko waɗanda suka shiga musulunci aka rinka azabtar da su. Ko ba haka ba? Annabi ya rinka cewa isbiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Iyalan gidan Yasir, ku yi haƙuri bisa ga cutarwar da ake muku, alkawali na ni da ku shine za ku shiga aljanna. Lokacin da aka zo ana ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi da kansa ya zage ya ɗauki diga yana sara kasa, ana kawo tubali, wancan ya kawo tubali, kowa na ɗaukan tubali daidai, Ammar na ɗaukan guda biyu. Annabi na karkaɗe masa kora ya ce waiha Ammar taqtuluhu alfi'atul baghiya, waiha Ammar taqtuluhu alfi'atul baghiya. Yace kai to Ammar bawan Allah, yan tawaye ne za su kashe shi, yan tawaye ne za su kashe shi. Sai aka ba wa gwamza yaki lokacin sahabbai tsakanin rundunar da ke goyon bayan Ali bin Abi Talib da rundunar da ke goyon bayan Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai Ammar ibn Yasir ya kasance yana jerin waɗanda ke goyon bayan Ali bin Abi Talib. Sojojin da ke goyon bayan Muawiya sai suka kashe shi. Karkashin wannan hadisi sai muka lura wane ne ya fi gaskiya tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya. Wa ya fi gaskiya? Ali. Saboda me? Saboda annabi ya nuna lalle wanda za su kashe Ammar yan tawaye. To amma idan kuka lura da zance na, ban ce wane ne ya yi daidai waye ya kuskure, sai na ce waye ya fi gaskiya. Wancan yana da gaskiya sai dai wannan ya fi gaskiya, wato tafdili aka samu kenan. Wancan yana da gaskiya sai dai wannan ya fi shi gaskiya. Ina fata an fahimta. Dan kar ɗan shi'a su ribanci wannan su zagi Muawiya su la'ance shi irin yadda suka saba. Duk wanda ya la'anci Muawiya ya la'anci sahabin manzon Allah, waɗanda gaba ɗaya Allah ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim. Allah ce ya yarda da su, sun yarda da shi, ya tanadar musu aljanna, koramuna gudana ƙarƙashin ta, za su dawwama ciki har abadan abada. Wannan shine rabo mai girma. Sai ka zo ka zagi mutumin da yake cikin wannan jerin da Allah ce ya yarda da su, sun yarda da shi, kaga ba za ka wanye lafiya ba. Sai dai saura da me abin da Muawiya yi ijtihadi ne, cikin ijtihadi kuma akan yi daidai akan yi kuskure. Wanda ya daidai a cikin ijtihadi yana da lada nawa? Biyu. Wanda ya kuskure fa yana da lada ɗaya. To Ali bin Abi Talib ya yi ijtihadi ya rashi da daidai yana da lada biyu. Muawiya ya yi ijtihadi ya yi kuskure yana da lada nawa? Daya. Dan haka sai ban ce da ku ba mai gaskiya da mara gaskiya, sai na ce wanda ya fi gaskiya. Ko haka ba, wanda ya fi gaskiya. Wannan shine uslubin da ya kamata ka mu'amalanci abin da ya faru tsakanin sahabbai.
Allah ya yi musu ya kara musu aminci gaba ɗaya. Ammar bin Yasir dai mutum ne mai falalar gaske. Kala ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai da amincin Allah tabbata gare shi ya aike ni. Ba asani ya aike ni, daidai da kace arsalani fi hajatin, ya aike ni cikin wata buƙata. Kaga bai faɗi buƙatar ba, saboda ba buƙatar sai ka san cewa menene aka aike shi yi. Fa ajnabtu, can a hanya ta tafiya na kwanta a masauki ina barci sai kuma janaba ta kama ni. Fa ajnabtu, sai ne janaba. Bai bayyana mana cewa ya aka yi janaba ba, shin ya kusanci iyalinsa ne, ya yi tafiya da iyalinsa, ko kuma a'a mafarki ne yayi. Fa ajnabtu dai ba ruwanka, ko ma me ya faru dai ya dai janaba. Yanzu kuma ka san wanda ya janaba dole zai wanka. Falam ajidil ma'a, sai kuma ban samu ruwan da zan yi wanka ba. Da na nemi ruwa na rasa, fatamarraghtu fi sa'idi, sai ne birgima cikin ƙasa. As-sa'id al-ard ko wajhul ardi, filin ƙasar da babu ciyawa akai shine as-sa'id. Sawa'un dutse ne wurin, falale ne, yashi ne, kowane irin nau'in ƙasa ne, matuƙar dai ba wani sabon abu ba ne akan ƙasa, ƙasar wurin ce shine as-sa'id. Fatamarraktu fi sa'id, sai ne birgima cikin ƙasa, kama tamarragu dabbatu, kamar yadda dabba ke yin birgima cikin ƙasa. Cikin dabbobi akwai wanda suke birgima ko? To shi ma haka yayi, tsammanin sa wannan ita ce taimama. Tunda dai wanka ne za a yi, wanka ko sai ka game jiki da ruwa, to tunda an rasa ruwa da ƙasa za a yi amfani, to ya kamata ita ma ƙasar a game jiki da ita. Iyakacin fahimtar sa kenan, ijtihadin sa kenan. Lokacin annabi baya tare da shi, shi kuma yana son yayi ibada. Yace fatamarraktu kama tamarragu dabbatu, ne birgima irin yadda dabba take yin birgima. Kama tamarragu asalin sa kama tatamarragu, saboda ka'idar larabci shine dukkan fi'ili mudari'i da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. A maimakon ta tamarragu sai ka ce tamarragu, ta tafakkaru sai ka ce tafakkaru, ta tazakkaru sai ka ce tazakkaru. An gane ku? Ta tajahalu sai ka ce tajahalu. Wa ma bi ta ay nuftudi qad yuktasar fihi alata ka tabayyun al-ibar, kamar da Ibn Malik ya faɗa cikin alfiya ta sa. Kama tamarragu dabbatu thumma ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai na zo wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa zakartu zalika lahu, na ambata masa cewa ga abin da fa na yi. Fa qala, sai annabi ce inna ma yakfika, kadai abin da zai wadatar da kai, an taqula bi yadayka hakaza, ka aikata haka da hannayenka. An taqula bi ma'ana an taf'ala, li'anna al-qawl ya'ti bi ma'ana al-fi'l, kama anna al-fi'l ya'ti bi ma'ana al-qawl. Dukkan su suna wakiltar juna. Da Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun wa nudu an tilkum aljannatu allati u'malun, wajen saboda magana da aiki ba ku yi bayani ba. Aiki ne kadai zai shigar da kai aljanna ko kuma da magana a ciki? Tsakanin maganar da aikin wanne yafi muhimmanci? A'a, magana. Dan a cikin magana kalmar shahada take, wanda sai da ita ne aiki zai karbu, ko haka ba? Rukunin farko na musulunci an tasha da Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ita ce rukuni ma. Ahe Allah na ba da lada akan zance ma kenan. Fa asabahum Allah bima qalu, bai ce bima fa'alu, ko ba haka ba? Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika jazaa'ul muhsinina. Asabahum Allah bima qalu. To da alqawlu da alfi'lu suna haɗuwa da juna. Akwai inda za a kawo al'amalu har alqawlu ya shiga ciki, akwai inda za a kawo alqawlu kuma ana nufin shi kansa fi'lu din. Yace inna ma yakfika, sani dai kadai abin da zai wadatar da kai, an taf'ala bi yadayka hakaza, ka aikata haka da hannayenka biyu. Yaya ne hakan? Thumma daraba bi yadayhi al-arda, sai annabi ya shafi kasa da hannayensa guda biyu haka, darbatan wahidatan, shafa ɗaya. An gane ko? Thumma masaha shimala alal yamin, sai shafa hannun dama akan wanne? A shimal alal ya shafa hannun hagu akan na dama. Wato yana yin haka da ya ɗauke hannunsa haka sai ya shafa wannan hannun. An gane ku? An gane ku? Masaha shimala alal yamin wa zahira kaffaihi, ya kuma shafi hatta wato da ya shafa hannun dama kuma ya shafa hannun hagu. Ya fara da na dama sannan hagu, dan ana fara da a haɗe suke, amma daman zaka fara shafa sannan hagu. Abinda ake buƙata tafin hannu dai.
Cikinsa da wajensa shine summa wa zahira kaffaihi, ya shafi bayan tafukan hannunsa nan gurin kenan, bayan kenan. Kowanne ya shafe shi haka haɗe da juna, kowanne ga ciki ga wajen duk ya shafa, wa wajhahu, sannan kuma ya shafa fuskarsa. Wannan ita ce mai taimama. Shi kenan duk wanda wannan ya taimama. Ga ƙasa nan gurin da kai haka da hannayenka, shafa ɗaya, sai ka ɗaga haka. Akwai ruwaya da ta nuna da annabi ya ɗaga hannunsa haka sai ya bushe, ya hure abin da ya shafa hannun, sai ya shafe su haka, ya shafa hannun dama da na hagu suna haɗe da juna daidai wuyan hannu, ba ƙari ba rage, har tsakanin yatsu haka duk ya tsatsefe ko ina haka, ko ba haka ba? To daga nan gurin sai ka haka, sai ka shafi fuskar ka, ka shafi fuska daga nan kunne zuwa nan, daga nan mabugar gashin goshi zuwa hannun haɓarka, duk ka shafa haka ko ina har dukkan waɗannan ramukan. Ka gama shafa haka, shikenan ka kare taimama sai sallah. Idan ka kara shafa ta biyu ka yi bid'a, dan hadisin da nuna wannan da'ifi ne, darbatun saniya duk ka yi bid'a, hadisin da nuna haka da'ifi ne. Idan ka shafi hannu ka zo har gwiwar hannu nan ma ka yi bid'a, hadisin da nuna haka da'ifi ne, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka yi, ko ka bushe ko ka bubbuge. Kun gane wannan da kyau? Abinda annabi ya ce masa kenan, ya ce da ka yi haka da shi kenan ya riga ya wadatar, ba sai ka ƙara wani abu ba kuma. Malamai sun yi saɓani, malai ya ce ikhtilaful ulama, sabanin malamai, ikhtilaful ulama, wai malamai sun tattauna, sun yi saɓani, hal yujzi'u fi tayammumi darbatun wahidatun, shin a cikin taimawa idan aka yi shafi kasa so ɗaya ya wadatar? Wal kaffain, kuma shin ya wadatar a shafi hannu biyu a tafukan hannu cikinsa da wajensu? Aw la budda min darbatayn, ko dole ne sai an daki kasa so biyu ko an shafi kasa so biyu? Wa hal la budda min al-mashi ala al-yadayn ila al-mirfaqayn, shin lallai ne lokacin da mutum ya zo shafar hannu sai ya shafi har gwiwar hannu? Sabanin da suka kenan. Fa zahaba ba'dhum, sai wani sashi na malamai suka tafi, wa minhum Shafi'i, cikin su akwai Imamu Shafi'i, ila annahu la budda min darbatayn, cewa dole ne sai mutum ya buji kasa sau biyu ko ya shafi kasa sau biyu. Wahidatun lil wajhi, shafa ta farko, shafar kasa ta farko wannan dan fuska ne, wal ukhra lil yadaini, ta biyun kuma wannan hannaye zaka shafa, ila al mirfaqaini, ya zuwa gwiwoyin hannu. Muhtajjina bi ahaditha, sun faɗi wannan zance ne suna masu kafa hujja da waɗansu hadisai. Minha, daga cikin hadisan, ma rawahu Daraqutni an Ibn Umar, hadisin Imam Daraqutni wanda Abdullahi dan Umar ya ruwaito cewa at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqayn. Wai ita ce mama ana shafar kasa ne sau biyu, shafar farko ta fuska ce, ta biyan kuma hannaye zuwa gwiwar hannu. To sai shi wannan hadisi da'ifi ne. Wa zahabul jumhur, mafiya yawan malamai sun tafi cewa, wa minhum al-imam Ahmad, cikin su akwai Imam Ahmad, wal Auza'i da Imam al-Auza'i, wa Ishaq ibn Rahuya, wa ahlul hadith, da kuma sauran ahlul hadith, malaman hadisi gaba ɗaya, ila anna tayammuma darbatun wahidatun, suka ce taimama zaka shafi kasa ne sau ɗaya jal, wa annahu la yumsahu illa al-wajha wal kaffan, kuma ba abin da ake shafa illa al-wajhu, face dai fuska, wal kaffan, da tafukan hannu biyu. Mustadillina bi ahadith sahiha, malaman da suka tafi kan wannan ra'ayi sun kafa hujja ne da hadisai ingantattu. Min ha, cikin hadisan akwai hadisu Ammar haza, wannan hadisi na Ammar ibn Yasir. Qala Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa kana Ammar yufti bihi, Ammar ya kasance yana ba da fatawa da wannan hadisi ba da zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shudewar annabi. Da an tambaye Ammar so nawa mai taimama zai shafi kasa, sai ce so ɗaya. Da ina da ina zai shafa, sai ce zai shafi tafukan hannunsa ne ciki da waje da kuma fuska, ba sai ya shafa hannu zuwa gwiwa ba. Haka ya rinka ba da fatawa, in ji Ibn Hajar. Sai ce warrawi min hadisi a'rafu bi muradihi, marwayacin hadisi ko yafi kowa sanin ma'anarsa. Ka'ida ce sananniya a wajen malamai, idan mutum ya ruwaito hadisi sai ya ba shi wata ma'ana, ko da ba ku kuka ruwaito hadisin ba, daga wurinsa kuka je sai kuka ba shi wata ma'ana daban, ma'anar wa za a karɓa? Kai farrawi a'rafu bima rawa min ghairihi. Dole wanda ya rawaito hadisi in ya fassara shi da abin da yake zahirin tafsirin sa karɓaɓɓe ne sama da tafsirin kowa.
Wa ajabu an ahadith ad-darbatayn wal mirfaqayn, sun ba da hujja, sun ba da jawabi dangane da hadisan da ke nuna cewa a shafi kasa sau biyu kuma a shafi hannu zuwa gwiwar hannu, bima fiha min al-maqal al-mashhur. Sun ce ai wannan hadisin dukkanin su akwai maganganu a cikin su, ma'ana hadisai ne waɗanda suke da'ifai. Duk hadisin da ya ce a shafi kasa sau biyu ko a shafi hannu zuwa gwiwar hannu hadisai ne da'ifai, ba su tabbata ba. Amma hadisin da ya nuna cewa shafa ɗaya ake, wannan hadisin na Ammar bin Yasir ingantacce ne cikin Bukhari, cikin Muslim. Wala naj'alu tilka al-ahadith fi saff al-ahadith as-sihah al-wadiha. Babu yanda za a yi waɗancan hadisai raunana mu sa su su zo su fuskanci waɗannan hadisai ingantattu kuma na fili. Qala Ibn Abdul Barr, wanda ake kira da suna Hafiz al-Maghrib, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya kenan, ya ce aktharul asar al-marfu'ati an Ammar darbatun wahida. Mafiya yawan abin da aka ruwaito na taimama a wurin Ammar bin Yasir ana shafar kasa ne so ɗaya. Wa ma ruwai min darbataini, duk abin da aka ce za a shafa kasa so biyu, fa kulluha muttariba, duka irin waɗannan hadisan muttariba ne, wato hadisai ne da'ifai, ba a aiki da su. Dan Malikiya ne shi ma Ibn Abdul Barr. Inda aka ce Ibn Abdul Barr an kare, hafizul Maghrib suke ce masa gaba ɗaya, hafizin mutanen yamma inda a duniyar hadisi ne a zamanin sa. Inda aka ce Ibn Abdul Barr an kare, ba wanda ya ma Muwatta na Imam Malik hidima irin sa, hidima iri biyu: at-tamhid, wanda ya tantance me ke cikin at-tamhid, abin da ke cikin Muwatta na riwaya, dukkan balagat na Malik, balagani kaza, balagani kaza, sai da ya samo sanadin su, in banda guda shida ko wani adadi kaɗan da ya rage masa. Sai kuma ya zo ya yi al-istizkar wajen juz'i 35 zuwa da 7, wanda shi kuma gaba ɗaya fikin Imam Malik ya zuba a ciki, sharhin Muwatta ne na Imam Malik. Ayin dai hidima ne ga Malikiya aka ce Ibn Abdul Barr, kuma sai dai kuma ya Fatiha a tashi. To gashi da kansa ya ce duk hadisan da ake kafa hujja da su na cewa a shafi kasa sau biyu hadisai ne muttariba, wal ittirab mujib li da'f al hadith. Duk inda aka sami ittirabi cikin riwayar hadisi to hadisin ya zama da'ifi kenan. Wa qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce ورد في حديث التيمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين، إلا أنه لا يقاوم هذا الحديث في الصحة. An samu wani hadisi dangane da taimama cewa ana shafan kasa sau biyu, shafar farko na fuska, shafa ta biyu ta hannaye zuwa gwiwar hannu, illa annahu la yuqawimu hadha alhadith fi sihha. Sai dai wancan hadisi fa baya iya cin karo da wannan hadisin da muke magana kai na Ammar wajen inganci. Wala yu'aradu misluhu bi mislihi. Bai ma halatta ba ka je ka ɗauko irin wancan da'ifan hadisan ka zo ka hada su da wannan hadisin na Ammar, in ji Ibn Daqiq al-Eid. Wa qala al-Khattabi, Sulaiman al-Khattabi yana da littafi Ma'alimus Sunan. Ya salam, Ma'alimus Sunan, wai ga tubalin da ke nuna maka sunnar Annabi. Ka san shi ma'alim, ma'alim wato jam'i ne na abin da wato ina idan ka kama hanya daga nan garin zaka tafi wani gari, akan titi ba kana ganin dutse da ake kafa wanda yake nuna adadin kilometers ko miles, milestone su ne ma'alim. To shi kuma ita sunnar Annabi ce aka yi wa ma'alim. Ya salam, Ma'alimus Sunan sharhin Abu Dawud ne, littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske, jizi guda huɗu in ban manta ba ko wani abu makamancin haka. Yana da kyau ƙwarai da gaske ɗalibin ilimi ya same shi, na Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi. Imam Al-Khattabi ce zahaba jama'atun min ahli al-ilmi ila anna at-tayammum darbatun wahidatun lil wajhi wal kaffaini. Yace da yawa daga cikin malamai ma'abuta ilimi sun ba da fatawar cewa taimama ana dukan kasa ne so ɗaya ko shafar kasa ne so ɗaya, a shafi fuska da kuma hannaye, tafukan hannu banda gwiwar hannu. Wa hadha al-mazhabu asahhu fi riwaya. Yace wannan mazhabin ko shi yafi inganci in dai wajen riwaya ne, dan shi ke da goyon bayan hadisi. To kaga duk maganganun malamai irin wannan shine ake bi a tantance, a ce magana da'ifi ya ce magana kaza kaza ce, sai wani ya damu idan ya ji ya san wata magana shekara 20 yau an ce masa hadisin da'ifi ne, sai ya damu. Mu ba mu muka kashe zoman ba, lafiya kawai aka ba mu, ma'ana ba mu muka zaifantar da hadisin ba, laifin mu mun karanta mun gani ko mu kasa shiru sai da muka faɗa muka ce sun ce da'ifi ne, ba kuma muka daifanta ba ko. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da zaka iya koya ƙarƙashin wannan hadisi na farko, at-tayammum lil ghusl min al-janabati, akan yi taimama a madadin wankan janaba, wato domin janaba idan ta kawo mutum.
Annahu na biyu, annahu la budda min talab al-ma'i qabla at-tayammum. Kafin ka fara tayammuma sai ka nemi ruwa. To wannan neman ruwa din malamai suna yi masa haddi da iyakoki, duk sun yi saɓani mai yawan gaske. Abinda dai ma galibin malamai suka tafi, suka ce idan ka nemi ruwa a kusa inda kake tsammanin samun sa baka samu ba, to ba ma cewa daga nan Damboa Road misali sai ka tafi Ƙofar Shehu ka nemo ruwa, in ba haka ba da halatta ba kai taimama. A'a, ka nema a Damboa Road ka rasa, shi kenan, ita yamma kai sallar ka. Ba za mu ce ba daga nan gurin sai ka tafi jami'a ta Maiduguri, daga nan ba za mu ce sai ka je Ramat ba, ba za mu ce sai ka je Bulunkutu ba, ba za mu ce sai ka je kaza ba. Ba dai kai dan Damboa Road ba ne ba, ka rasa unguwar kuma sai me, sai kai ta ma kai sallah, magana ta riga ta kare. Na uku, sifatu tayammum, sifar yadda ake tayammuma mun koya cikin wannan hadisi. Wa huwa darbul ardi marratan wahida, shine mutum zai shafi kasa sau ɗaya, thumma masa alwajha wal yadayn, sannan ya shafi fuska da hannayensa, ila al mirfaqaini wa ta'mimihima bil mashi. Wallahi wannan ban san yadda ya kawo wannan larabcin ba a nan gurin, shi da kanshi kuma ya tabbatar da dukkan hadisin cewa a shafi hannu zuwa gwiwar hannu bai inganta ba. Wa ta'mimuhuma bil mashi. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd ya ce itlaqu ismi al yadi ala al kaffi azharu min itlaqihi ala al kaffi was sa'id. Ina jin da aka akwai kuskuren daba a cikin littafin nan, ba zai yi haka ba, dan abin da ya gina a baya nan gurin ya rushe shi kenan gaba ɗaya. Ibn Rushd ya ce itlaqu ismi al yadi ala al kaffi, yin amfani da kalmar al yadu hannu ya zanto ana nufin tafin hannu, an gane ko, a larabci azharu shi yafi bayyana ta fuskar ma'ana min itlaqihi ala al-kaffi was sa'id, sama da a ce idan an ce hannu har zira'i ya shiga ciki. Yace da an ce hannu, tafin hannu kawai ma ya shiga ciki, ba sai zira'i ya kawo ba. Wannan kamar Ibn Rushd yana raddi ne ga waɗanda suke ganin cewa idan an ce al-yad yana nufin cewa wato hannu tare da zira'i, haka waɗansu suka ce. Da aka ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai suka tsaya a umumin aya din, cewa umumin aya na nuna a shafi fuska da hannu, to hannu ko har zira'i ya shiga. Shi ne Ibn Rushd yake cewa a in fa an ce al-yadu aka yi shiru, galibi ya fi gaskatuwa akan tafin hannu sama da ka shigar da zira'i ciki, in dai a larabci za ku bi. Kaga Ibn Rushd ma kuma dan malikiya ne. Na huɗu, zakarar San'ani, al-Imam San'ani ya faɗa cikin littafinsa Subulus Salam أن العطف في روايات هذا الحديث قد جاء بالواو وتفيد العطف مطلقا، وجاء بالفاء وثم وتفيدان الترتيب، والترتيب زيادة، والزيادة من العدل مقبولة، فيهمل مجموع ما في الصحيحين على الترتيب، ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم تقديم اليدين على الوجه لا قولا ولا فعلا. Wannan wata magana ce ta ilimi da take da dan abin nan, mu ba da hankalin mu sosai ga waɗanda suke masu littafin a hannu. Yana magana ne akan cewa an ce a shafi fuska da hannu, ko ba haka ba? Mu kalli hadisin Ammar din, ya ce summa darba bi yadayhi al-ard darbatan wahida, thumma masaha shimala ala al-yamin wa zahira kaffaihi wa wajhahu. To mu ɗauki summa masaha shimala, bayan ya shafi kasa, summa masaha shimala ala al-yamin, sai ya shafa hannunsa na hagu kan na dama, wa zahira kaffaihi, ya shafi kuma bayan tafukan hannunsa, wa wajhahu, da fuskarsa. To a nan gurin ƙarƙashin wannan hadisin me ka fahimta annabi ya fara shafa? Shin ya fara shafar hannaye ne sannan fuska, ko fuska ya fara shafa sannan hannu? Ita wannan riwaya ba ta nuna cewa lalle hannu ya fara shafa, kamar yadda ba ta nuna fuska ya fara shafa. Kun gane ko? Saboda an yi amfani da wawun. Idan na ce ja'a Zaid wa Khalid wa Salih wa Yunus, Zaidu da Khalid da Yunus sun zo. Nan gurin ina ba da labarin zuwansu ne. Karkashin wannan baka iya fahimtar cewa waye riga wani zuwa, dole sai ka nemi bayani a wurina. Amma da na ce maka ja'a Zaid thumma Khalid thumma Yunus, sai zanto waye farkon zuwa, waye ƙarshen zuwa? Yunus. Waye na tsakiyar zuwa? Khalid. Saboda na yi amfani da summa wadda ke nuna wannan sannan wannan sannan wannan. Da kuma zan yi amfani da fa, ja'a Khalid fa Zaid fa Yunus. Ha kuma dai dole Khalid ne ya fara zuwa, Sannan Zaidu, sannan Yunus, amma kuma suna bin juna da wuri wuri haka, amma sun na nuna jinkiri, fa kuma tana nuna at-taqib, wannan na shigowa sai ga wannan sai ga wannan, kusan tare suka zo, amma wane ya fara zuwa sai dab da shi ga wannan, sai dab da shi ga wannan, shine abin da fa take nunawa. To amma wawun ja'a Zaid wa Khalid wa Yunus abin da ke nunawa su duka sun zo, amma cikin wannan zancen ba a iya fahimtar waye farkon zuwa, waye na tsakin zuwa, waye na ƙarshen zuwa. A larabci in an ce wawun abin da take nunawa kawai sun zo su duka, amma duk mu san waye riga wani zuwa ba. To yanzu cikin wannan hadisin na Ammar ba za mu iya fahimtar me aka fara shafa ba tsakanin fuska da hannu a dai wannan riwayar ta nan gurin. Kun fahimci wannan zancen da nai? To shine a nan gurin sai yake cewa zakar Sanani, al-Imam San'ani ya faɗa cikin Subul Salam anna al-aqfa fi riwayati hadha al-hadith qad ja'a bil wawi. Aqafi a wannan riwayoyin wannan hadisin dan riwayar ta zo kala kala, nan ya kawo mana ɗaya, ya zo da wawun a ce menene masaha al-yamin al-shimal ku shimal al-yamin wa zahira kafai wa wajhahu, an ya tafi da wawun, an gane ko? Wa tufidu al-atfa mutlaqan, ita ko aka fi da wawun kawai na nuna kawai an yi waɗannan abun guda biyu, sai dai ba za mu iya sanin wanne aka fara yi ba. Waja'a bil fa'i, a wata riwayan an zo da wawun, an zo da fa'un kai, wato masal yadaini fa wajhahu, wanda ke nuna a nan gurin hannu aka fara shafa sannan ne fuska kenan idan an kawo fa'un. Wa summa, a wata riwayan an zo da summa yadaini summa wajhahu, wa tufidani at-tartib, da fa da summa duk suna nuna jerantuwa, wannan aka fara yi sannan wannan. Wa tartibu ziyada, a samu riwaya da kanta ta zo ta kawo wannan tartibin summa ko fa, to wani ƙarin ilimi ne wanda babu shi a cikin riwayar da take wawun ne kadai a ciki. To wannan ƙarin ilimin kuwa wa ziyaratu min al-adli, duk marwacin da ya ruwaito yin adali ne maqbula, ana iya karɓan wannan ziyada din tashi. Fa yuhmal majmu'u ma fi sahihaini ala tartib, da haka duk riwaya da ta zo da wawun sai mu ɗauke ta mu bata ma'anar riwayar da ta zo da fa da summa wanda ke nuna jerantuwa. Kun gane wannan zancen nashi? Da haka sai ya ce walam yarid anin nabi sallallahu alaihi wasallam taqdimul yadaini ala alwajhi la qawlan wala fi'lan. Yace dan haka a dai ruwayoyi da suka tabbata na zahiri ba wani abin da ya zo daga annabi wanda yake nuna cewa annabi ya fara shafar hannaye ne sannan fuska, sam wannan bai zo ba, la qawlan bai zo ba a magance daga bakin annabi, wala fi'lan bai zo ba cikin aikin annabi. Abin da yake nufi fuska ake fara shafa sannan hannaye, shine abin da San'ani ke so ya faɗa. Gaskiyar al'amari shine akwai hadisan da suka nuna fuska ake fara shafa sannan hannaye, akwai hadisan da suka nuna hannaye ake fara shafa sannan fuska. Kun gane da kyau? To a nan shi yasa sai aka samu saɓani tsakanin malamai, tsakanin waɗanda suke ganin lalle fuska zaka fara shafa sannan ka shafa hannayenka, tsakanin wanda suke ganin lalle hannayenka zaka fara shafa sannan fuskarka. Akwai malaman da suka jaza hanyoyi guda biyu din, duk wanda kai yayi. Abinda aka wajabta ma shafar fuska da hannu, ganin damar ka ne ka fara da hannu, ganin damar ka ne ka fara da fuska. Wannan magana tana da ƙarfi, tana da masu goyon bayan ta cikin malamai almuhaqqiqun. Kun gane da kyau? Da haka dai za mu sake maimaitawa, lokacin da ka zo taimama za ka samu wuri ne, sawa'un wannan wurin ƙasa ce, rairayi ne kamar sahara ce wurin, ko ma dai wace irin ƙasa ce, ya zanto ba ciyawa ba ce, ko dutse ne, ko katanga ce wadda ba ta siminti ba, katanga wadda take ba a yi mata fenti ba, an gane ko? Ina nufin wadda ba a yi mata fenti ba, to ya halatta ka shafe ta kai taimama da ita. Da ka tashi shafa ɗin ka ɗora hannayenka haka, idan ka ɗaga sai ka bushe, ko idan ka ɗora hannayenka haka sai ka haka karkaɗe su. Fa nafaqa bi yadihi, kamar yadda waɗansu ruwaya suka nuna. Wannan shine annafdu. Haka kuma fa nafaka kenan, kamar yadda waɗansu ruwaya suka nuna. Da ka bushe ɗin ko kuma ka karkaɗe hannayen, to sai ka shafi hannayenka ɗin kuma na dama da na hagu a haɗe da juna, kana mai farawa da wannan da wannan haka, kowanne cikinsa da wajensa. Ka gama shi kenan sai ka shafi fuskar ka gaba ɗayanta, shi kenan ka kammala taimama, sai ka yi sallar ka da wannan taimama. To a nan gurin niyya takan bambanta daga wannan taimama zuwa wannan taimama. Idan mutum ya rasa wanda zai alwala da shi, alwala ce ya kamata ya yi sai ya rasa ruwa, ko ga ruwan amma uzuri ya hana ba zai iya amfani da shi ba, kaga niyyar da zai yi shine niyyar gusar da ƙaramin hadasi.
Amma idan mutum janaba ce a jikinsa yake son yi sallah, ba ruwan wanka ko ga ruwan amma sanyi ya hana ya amfani da shi, bai samu abin dumamawa ba, to kaga nan niyyar da zai yi niyyar neman a halatta masa sallah ko niyyar gusar da babban kari na wani ɗan lokaci don ya sami yin sallah. Kun ga niyyar ta sha bamban ko? Dan wanda yake baya da alwala ƙaramin kari ne shi, wanda janaba yake jikinsa fa babban kari ne. Dan haka ya danganci dan me zaka yi tayammar. To a wannan lokacin sai ka sa niyyar a ciki, niyyar kuma a zuciya take ba bayyana ta take ba. Na biyar, anna tayammumu lil hadath al akbar ka tayammumu lil hadath al asghar fi sifati wal ahkam. Malai ce taimama da ake don ƙaramin kari irin ta ce ake don babban kari fi sifa, cikin sifa, wal ahkam, da hukunce hukuncenta. Na shida, al ijtihadu fi masail al ibadat, ashe ana iya yin ijtihadi cikin mas'aloli na ibada. Dan gashi Ammar yayi ijtihadi, sai dai annabi bai tabbatar da shi akai ba ko. Na bakwai, annal mujtahida idza addahu, wato a nan gurin ijtihadin da ake a mas'alolin ibada ya kamata da malam ya wayar da kai sosai, ba wai ijtihadi wajen shar'anta sabuwar ibada ba. Allah ya yi umarni, manzansa ya umarni da ibadar, sai kai ijtihadi wajen kaifiya kafin ka samu hadisin da ya bayyana kaifiya. To wannan shi ke nufi. Amma ba ka yin ijtihadi wajen ka kawo wata sabuwar ibada ka ce ka yi ijtihadi. In ba haka ba da duk masu maulidi ba za ku hana su ba yi. Ba sai su ijtihadi suka yi ba. To amma zai gyara masa cewa inna ma yakfika an taqulu bi yadayka hakaza, ya kwatanta masa yadda ya kamata yi. Kun fahimta da kyau? Dan kar mu bar wannan maganar haka a buɗe ta tafi wata ma'ana daban. Na bakwai, annal mujtahida idza addahu ijtihaduhu ila ghairi sawab, duk mai ijtihadin da ijtihadin sa ya kai shi zuwa ga abin da ba shine daidai ba, wa fa'ala al-ibada, ya kuma aikata ibada akan haka dan summa tabayyana lahu as-sawab wa da zalik, sannan kuma daga baya ya gane ga yadda yake daidai, fa innahu la yu'idu tilka al-ibada, to ba zai maimaita wannan ibadar ba. Ammar bin Yasir da ya wannan birgimar yayi sallah, a haka ya tashi ya sallah, abin da ya daidai ne ko kuskure ne? Kuskure ne. Tare da haka da ya zo wajen annabi, sai annabi ce ai da ka tashi ga yadda zaka yi, inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza hakaza. Bai ce ba to yanzu zo ka yi tayyama kai maimaita wancan sallar. Sallar da ya daɗin an ƙyale masa tayi, sai dai nan gaba kuma ba ga yadda zai yi. Kun gane ko? Kamar yadda mutumin da ya zo ya kuskuren sallah a masallaci ɗin nan, annabi ya ce masa yarji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah. Kuskure ne. Tare da haka da ya zo wajen annabi, sai annabi ya ce ai da ka tashi ga yadda zaka yi, inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa hakaza. Bai ce ba to yanzu zo ka yi tayyama kai maimaita wancan sallar. Sallar da ya daɗin an ƙyale masa tayi, sai dai nan gaba kuma ba ga yadda zai yi. Kun gane ko? Kamar yadda mutumin da ya zo ya kuskuren sallah a masallaci ɗin nan, annabi ya ce masa yarji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah dan baka yi sallah ba. Har aka yi haka sau wani adadi, daga ƙarshe cewa annabi ko ya mun yadda zan sallah ban sai da ake ba, annabi ya nuna masa yadda zai yi. Kaga ai a rayuwarsa gaba ɗaya haka yake wannan sallar har ya zuwa ranar wannan da annabi ya gaishe. Da annabi ya koya masa sai ce fa fa'al zalika fi salatika kulliha, haka zaka a cikin dukkan sallar ka za ta zo nan gaba. Bai ce bari ya rama sallolin baya, sun riga sun wuce. Kun fahimci wannan? Haka Muawiya ibn al-Hakam ne lokacin da ya kuskure ya magana cikin sallah, bayan bai san ba nasi ya zo ya hana magana cikin sallah. Da annabi ya gyara masa cewa nan gaba ba sai ka magana cikin sallah, bai ce yin sallar ka ta baya kuma sai ka rama ta wanda kai surutu ciki. To dai wannan shine abin da yake abin nan sauransu. الحديث الثامن والثلاثون، حديث لثلاثين تكوت أتكن ونن بابي تكن ونن للتافي. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa. Domin mahaifinsa sahabi ne, shi ma sahabi ne. Karewa ma mahaifinsa ya dace da yin shahada ranar da aka yi yaƙin Uhud. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da shi, wato Jabir gwanin dan kasuwa ne. Idan ban manta ba, wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aiki shi da dirhami, ya ce je ka so mun doki. Yace doki? Annabi Allah ce doki. Sai ya tafi kasuwa. Da ya je ya samu doki ya so na dirhami ɗaya, da ya sayi shi a nan sai ya kwana ya kwana, sai ya tafi can wani ɓangare kuma na cikin kasuwar. Sai na mai sayan doki, wani mai sayi ya zo, aka yi ciniki, ya sayar dirhami 2. Ba dirhami da ya sayi shi ba, ya sayar nawa? Dirhami 2. Sai kuma ya dawo da dirhami ɗin ya sake sayan doki, sai ya dawo a annabi ga dirhami ga doki. Annabi ce a ya aka yi haka ne? Ya ce.
Sai ai ga yadda ne, ga yadda ne. Annabi ya masa addu'a ya sa masa albarka. Ina kyautar san Jabir dan Abdullahi ne inda ban manta ba, ko shi ko ni sahabi, amma na fi kyautar san Jabir dan Abdullahi ne. To kaga a nan gurin wannan hadisin yana nuna mana wadansu abubuwa da dama. Farko, himmar sahabbai wajen neman na kai da kuma harkar kasuwanci. Na biyu kuma, a ce idan ka sai abu ₦1000 ya halatta ka sayar da shi nawa? Waye ce da makaruhi ne cikin malami? Ga wadansu sun ce maka ya halatta ka sayar 2000, baka yi haramun ba, ko 3000 ka sayar da shi baka yi haramun ba. Illa iyaka abin da aka ce ka bambance tsakanin kayan abinci, abin da yake dole ɗin rayuwa da abin da yake ba dole na rayuwa ba. Yanzu kaga masara da wake da alkama da shinkafa da waye, wannan dole rayuwa ne, sai da su za a rayu. Agogo, atamfa, shadda, lesi, wannan ka ci ribar ka yadda ka ga dama. Wace dole sai an sa lesi za a rayu? Ko haka ba? Na ga dan yayi tsada da yawa wannan masu shi ta shafa, ko haka ba? Amma masara fa in ta tsada da yawa ko gero ko alkama, to kowa zai ji a jika. To sai suka ce su malamai din, akan abin da yake dole rayuwa sai ka sauƙaƙa ka hakura da yan riba kaɗan, sai Allah ya sanya maka albarka. Sai ka ninninka, sai ka ninninka, sai ka ninninka. Abin da yake ba dole rayuwa ba, zuba duk yadda kake so. Dama nafilar rayuwa ce, yan nafilar rayuwa sai je su ta yi. Masu neman farillar rayuwa kuma su sun samu abin da za su ci, ba su jika ba. Amma dai abin da muke so mu ce, shari'ar musulunci ba ta kayyade maka riba ba a cikin hajarka ta kasuwanci. Ko ba ka'ida ba ne in mai sayan haja ya zo sai ka faɗa masa nawa ka saya. Kare ya zo kana wani rantsaran sai nawa, ya ce ₦1,000, ka ce to ni ma kaina ban sayi shi haka ba, ni kaina 1,200 na saya kuma ina neman riba. Wa ya ce sai ka faɗa masa? Ba wanda ya ce. Ko shi ya ce faɗa masa, ka ce ba wanda ya ce sai na faɗa maka a ka'idar musulunci. Ciniki za mu yi kawai. Duk yadda ka sayar, duk yadda ka sayar da riba shi kenan. Shi yasa ka'idar musulunci ba a ji da price control ba, a ce ga wani farashi da gwamnati za ta kai dai, babu shi a musulunci. Ana ƙyale kowa ne wanda yake mai neman albarka ya ci hakurin riba yar kadan, mai neman da yawa je duk kowa ya je ya sayin kansa. Amma dai ka'ida shi ne ka gina abu akan gaskiya da adalci. Idan kai ƙarya ka ce wallahi ₦1000 na saye shi alhali 800 ne, wai kana neman a ƙara ma 1,050, kana nema ka bugi hanci na wai ka ce ₦50 kawai ka ci alhali ku ka ci 250, to wannan kayi ƙarya. Kuma wannan rantsuwa da kai tana cikin abin da ke lalata jarin ɗan adam, kamar yadda manzon Allah ya nuna. Yace ita rantsuwa a harkar kasuwanci tana saurin shigar da haja ta sayu, amma kuma tana gadar da talauci, ta tafiyar da albarkar da abin da ka samu na dukiya din. Sai ga kuɗin ka ƙirga da kyar, kana ta lissafi tun da ƙarfe 5 har 6 har 6 da rabi lissafi kake, me ya shigo me ya fita, kuɗi da yawa, amma kuma ba kwanciyar hankali ta tare da kai. Matsalolin rayuwa su yi maka yawa. Sai a ambaliyar ruwa ka cewa gidanka ne rushe. Motar kowa ta tafi Kano ta je ta dawo lafiya, ko ta je bakin boda ta dawo lafiya, a kai motar ka ta ci kilomita 50 sai ta buga, sai ta yi menene, matsalolin shi ta samun ka sakamakon ƙarya da kake yi da rantsuwa a cikin harkar kasuwanci wadda ba a saka ba. Ala kulli halin, Jabir dan Abdullahi sahabi ne mai matuƙar falalar gaske. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce utitu khamsan lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Yace an bani ababe guda biyar kafina ba wani annabi da aka bashi waɗannan al'amura sai ni. Na farko, nusirtu birru'bi masirata shahrin, an taimake ni da jefa tsoro a cikin zukatan abokanan adawata masirata shahrin, alhalin tsakanin ratar inda nake da inda suke tsawon shekara guda, tsawon wata ɗaya tafiyar da za a yi. An gane ko? Wannan ya faru a yaƙin Tabuka. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zuwa ƙasar Sham, tsakanin Madina da ƙasar Sham galibi tafiyar wata ɗaya ke yi. Annabi na Madina, amma arna da ke ƙasar Sham sun gudu kafin ma Annabi je wajen. Wannan yana daga cikin abin nan ɗinsa. Irin wannan duk abin da Allah madaukakin sarki ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull banan ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Wato kenan Allah yana jefa tsoro cikin zukatan kafirai. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Sauran annabawa ba su samu wannan ba. Abu na biyu, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mun kasa ta zanto wurin sallah da kuma abin tsarki na. Da kasa zan iya yin taimama, Kuma zan iya yin sallah a ko ina cikin faɗin ƙasa, ko da cikin masallaci ne ko ba masallaci ba. Sakamakon annabawan baya kuwa mutum ba zai ibada ba sai ya je ɗakin ibada da aka keɓance masa. Fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Da haka duk wani mutum cikin al'umma ta da sallah ta riske shi a ko ina ne, to sai ya sallarsa. Wa uhillat lil ghanaim. Kar ka kafa hujja da wannan ka ɗauka cewa yana nufin ba sai ka je jam'i ba. In ka haka kai kuskuren fahimta. Abin da yake nufin idan sallah ta kama ka ba lallai ne sa ɗakin ibada ba. Ka iya ta ɗakin ibada, ka iya ta a wajen ɗakin ibada, ya danganta halin da ka samu kanka a ciki. Yanzu kana kan hanyar ka ta zuwa Kano ko ta zuwa Potiskum ko wani gari, sai lokacin sallah yayi. Ka tsaya ko ina kai sallar ka a dajin Allah ba tare da cikin masallaci ba, ta yi ko ba ta yi ba? Abin da hadisin ke nufi kenan, ba a cewa sai in ka shiga gari ka shiga masallaci. Amma ka san kana zaune mazaunin gida, dama ai sallar jami'i tilasta a kanka kuma saboda waɗansu dalilan daban. Fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Wa abu na uku, wa uhillat li al-ghanaim, an halatta mana ganima ni da al'ummata, wa lam tahilla li ahadin qabli, kafina ba a halatta wa wani annabi ganima ba. Da annabawan da in suka yake suka samu ganima sai su tattara ta wuri guda, sai wuta ta sauko daga sama ta wuta cinye ta. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka shar'anta masa ya iya amfanuwa da ganima shi da sahabbansa da dukkan mabiyansu. Wa utitu shafa'a, an bani ceto da ake kira ash-shafa'atul uzma allati yatakhalla anha jami'ul anbiya wal mursalun wal mursalin, wanda dukkan annabawa kowa zai ba da uzuri cewa ba zai iya wannan ceton ba. Karshe annabi sallallahu alaihi wasallam zai shi kadai. Ba sun ceto wajen mataki guda da gaishe ran tashin kiyama. Ash-shafa'atul uzma, wannan hadisin ta yana ɗaya daga cikin hadisai masu tsawo cikin Sahih Bukhari. Annabi ya faɗi wannan hadisi bayan an gasa cinyar akuya ne an kawo, annabi ya ɗauka ta ka yi shirge ta da hannu, sai ce a yi shirge ta da haƙori, sai ce ana sayyidu wala da adam wala fakhar, ni shugaban yan adam gaba ɗaya ba tare da alfahari ba. Kun san saboda me? Suka ce ba mu sani ba. Yace mutane za su zo ranar tashin kiyama suna bukatan a yi ceto, suna bukatan ka yi hisabi, wanda zai tafi tafi, wanda zai tafi aljanna tafi, ga suna cikin wahala, ana cikin tsayewa, an daɗe a tsaye, yau mai kumun nasu da rabbil alamin kenan ko? Sai su je wurin annabi Adam su ce kai ne farkon halitta cikin mutane, kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannayensa biyu, banda kai ba wanda ya samu wannan cikin mutane. Da haka ka roka mana a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Adam ya ba da uzuri, mutane su tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya ba da uzuri, su tafi wajen Annabi Musa ya ba da uzuri, su tafi wajen annabi Isa ya ba da uzuri, sai gaba ɗaya su garzayo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa sai annabi ce ana laha, ana laha, idan ma wannan matsayin nawa ne, wannan matsayin nawa ne. Allah ya alkawarta masa cikin suratul Isra'i, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-maqam al-mahmud shine wannan babban ceton ranar tashin kiyama, wanda duk annaba ba su da wannan matsayin sai shi kadai. Ana laha, ana laha. Zai faɗi gaban Ubangiji ya sujada, ya ambaci Allah da kalmomi na yabo irin wanda shi ma bai taɓa yin irin su ba sai nan. Allah ya sanar da su shi, ya sanar da shi waɗannan kalmomin. Sai Allah madaukake ce masa irfa rasak wasal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka ka roka za a baka, nemi ceton za a baka ceto kuma. Sai annabi nemi a yi ceto, kowa ya san matsayinsa. To wannan ita ce ash-shafa'a din da dukkan annabawa ba su ba sai shi. Amma banda wannan akwai wani su matakan ne wanda don annabawa ma za su iya samu, dan salihan bai za su iya samu, kai ma in ka zama nagari za ka iya samu, ke ma in kin zama nagari za ki iya samu. An gane ko? Amma wannan babban ceton shine annabi ke nufin an keɓance shi da shi. Abu na biyar, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa. Yace da can an kasance ana turo annabi zuwa ga mutanensa kadai ne, ko yanzu an turo ni zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya. Wato kiran da annabi zo da shi ya sha bamban da kiran sauran annabawa ta fuskar gamewar kiransa ya shafi kowa da kowa. To sai abin da za a iya fahimta cikin wannan hadisi, malai ce tafdilu nabiyina sallallahu alaihi wa sallam ala sa'ir al-anbiya. Cikin wannan hadisi za mu fahimci yadda aka fifita annabi kan sauran annabawa, wa tafdilu ummatihi ala sa'ir al-umam, da fifita al'ummarsa kan sauran al'ummai. Na biyu, tunda dai an fifita annabin kan sauran annabawa, to haka mabiyansa ma za a fifita su kan sauran mabiya annabawa. Na biyu, ta'didu ni'amillahi alal abdi, yadda Allah ke kididdigawa bawa ni'imomin da ya masa. Wa in zakaraha ala wajhi shukri wa zakara ala'ihi yu'addu ibadatan.
Wa inna zikraha ala wajhi shukri wa zikra ala'ihi yu'addu ibadatan wa shukran lillah. Wato ambatan ni'imomin Allah din ba wai kawai dan ka ƙirga su ba, dan nuna cewa lallai na gode wa Allah da ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. To idan kai haka ce kansa ibada ce mai zaman kanta, kuma ya zama godiya ga Allah. Ana so ba ya zato mai godiya ga Allah. To Allah dai ya mun ni'ima, ni kan ba goro ba ne, ina da iyali. Allah dai ya mun ni'ima, ni kan ina da abun hawa. Allah dai ya mun ni'ima, ina da gida. Allah dai ya mun ni'ima. Ka kinin daga abin da Allah ya baka a zuciyarka kana nufin godiya ga Allah, wannan yayi daidai. Amma ka ce ni kan Allah ya mun ni'ima ina da iyali ba kamar su wani ba goro, ya zanto kana nufin habaici, kamar ka san baka da lada. Ni kan ina da gida, ni kan ina da mota, dan ka nuna alfahari. To wannan kai ma ka san baka da ladan komai, alfahari kake wanda bai dace ba kuma. Inna Allah auha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahadin. Haka manzo Allah ya ce, Allah ya yi mun wahayi ya ce ku kaskantar da kanku, kar ku nuna ku wasu ne dan kuɗi ko dan mulki ko dan ilimi, har ya zanto wani bai wa wani alfahari ba, har ya zanto wani bai zalunci kowa ba, kowa ya kaskantar da kansa. Abu na uku, kaunuhu sallallahu alaihi wa sallam nusira bir ru'bi, kasancewar annabi an taimake shi ta hanyar jefa tsoro a zukatan abokanan adawarsa. Wa uhillat lahu al-ghanaim, kuma an halatta masa ganima. Wa bu'itha ila an-nasi amma, kuma an turo shi zuwa ga dukkan mutane. Wa utiya shafa'a, kuma an bashi ceto. Wa ju'ilat al-ardu lahu wa li ummatihi masjidan wa tahura, shi da al'ummarsa an sa musu kasa ta zanto wurin sallar su kuma abin tsarkin su. Kullu hadha min khasa'isihi, wannan duk yana cikin keɓantattun al'amura da suka shafi annabi. Wa qad uddat khasa'isuhu, waɗansu malamai sun kididdige keɓantattun al'amuran da aka baiwa annabi su, fakanat 17 khisla, ɗaiɗaikun al'amura har 17 ne. Wa hiya inda San'ani 21, Imam San'ani ya ƙirga su har sun kai 21. Wa man tatabba al jami'aini as-saghir wal kabir wajada ziyaratan ala hadha al-adad, wanda duk yabi al-jami'u as-saghir da al-jami'u al-kabir wato zai samu cewa adadin ya fi haka. To sai dai khasa'is din wannan babi na khasa'is na annabi sallallahu alaihi wasallam, al'amuran da aka keɓance annabi da su kusa ne, a cikin su akwai hadisan da suke sahihai ne kamar wannan hadisin da muka karanta. A cikin su akwai hadisan da suke da'ifai ne, sai a jefar da su gefe guda. Imam Suyuti ya yi al-khasa'is al-kubra wanda ya ƙirga abubuwa da dama waɗanda duk hadisan su da'ifai ne, waɗansu ma mawdu'ai. To dan haka kutubul khasa'is suna buƙatan a bi diddigin hadisan da ke ciki kafin a tabbatar. Kaga yana daga cikin abin da ake cewa khasa'is, kuma da mun sha faɗa wajen wa'azi cewa a ce annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yana tafiya a rana ba a ganin inuwarsa. Ba hadisi ba ne ba, labari ne mara tushe cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya cikin yashi ba a ganin sawunsa, amma in ya taka dutse kuma sai a ga sawunsa. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi da shayi. Duk hadisai ne waɗanda suke al-mawquza wal mutaraddiya, ba ingantattu ba, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama a baya menene. Haka abubuwa da dama da aka yi ta lissafa wanda suna buƙatar tacewa bayan ka karanta hadisi. Idan galibi hadisan da suke kawo da'ifa, littattafan da suke kawo hadisai da'ifai su ne da a hannun malami masu wa'azi, saboda galibin su sauƙin karantawa gare su, larabcin su baya da wahala, kuma sun tara hadisai da yawa. Zaka samu hadisai 10, 5 zaka ji ka san ma'anar su komai raunin larabcin ka, to sai suke da daɗin mu'amala wajen karantawa. To sai dai kuma galibin malamai wasu da rarayar da wasu tace hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Galibi za ga akwai tsoratarwa, akwai firgitarwa. Ɗan ƙaramin aiki a ce shekara 1000 a cikin jahannama, ɗan ƙaramin aiki kuma a ce za ka shiga aljanna kai da dukkan mutum 70,000 cikin iyalin gidanka. Kaga sai ka samu wannan hadisi ne da ita mara asali. Galibin irin wannan littattafai akwai su Durratun Nasihina, an gane ko, akwai su Tanbihul Ghafilina, duk waɗannan da ifan hadisai ne a ciki. Tanqihul Qawl al Hadith Hasif, hadisai da ifai ga sunan gurin da yawa da mawdu'ai ma na ƙarya. Mukhtarul Ahadithun Nabawiyya da wani malamin Azhar ya harhaɗa shi, hadisai da yawa na ƙarya a ciki. To amma galibi daga ya ka samu mai wa'azin da baya da ɗaya daga cikin wannan da na faɗa, ko mai tafsirin da baya da ɗaya daga cikin wannan. Duk inda ka ji kissa ta shahara ta shahara, an koro ta, an yi menene, sai ka samu mun bugar ta ɗaya daga cikin waɗannan littattafan.
Su kuma waɗanda suka yi su ba malaman hadisi ba ne ba, har kawai suka yi shiga sharo ba shanu, suka shiga abin da bai shafe su ba, shine ilimin hadisi. A maimakon su ɗauko cikin Bukhari ko Muslim su hakura, suka jajibo suka tara su kisoshin da galibi suka gadarwa musulmai raunin da ake ciki. An gane ko? Don haka aiki ne a gabanmu sosai wajen karatu da karantaswa da kuma ƙoƙarin tantance abin da ya inganta da wanda bai inganta ba kafin faɗawa mutane shi. Ko da mun faɗa da mun faɗa jiya ko shekaran jiya, gobe muka yi bincike muka yi ilimi muka samu wani sabon abin da ya nuna abin da muka karanta jiya akwai tangarɗa, shi kenan sai mutum ya faɗa. Shi ilimi bai yarda da jumud ba. Ka ce na faɗa yanzu kuma ba zan iya janyawa ba, sai dai ba ilimi kake ba. Duk ilimin da kake ko na sana'a ko meye ci gaba yake, ko ilimin sana'a ko ilimin addini. In dai kace daga lokacin da ka fito daga jami'a ka karanta medicine a ka fita daga jami'a shekarar 1985, an riga an yi qualifying ɗinka cewa kai dokta ne, daga lokacin ka daina karanta dukkan wani sabon bincike kan magunguna, kan cutuka, kan yaɗuwarsu, abin da ka karanta a jami'a shi kenan ya wadatar da kai da ɗan takardar shaidar ka da kuma ɗan hand out ɗin da malaman jami'a suka baka, shi ka riƙe. Da an kawo wani sabo ka ce mu yadda ga abin da aka faɗa mana. Dan girman Allah, idan mutum ya wannan bai zama ƙaramin mahaukaci ba. Ilimi ya ci gaba, kai ka zo da wani hand out wanda aka baka tun 1984, abubuwa sun riga sun karu. Kowane irin ilimi haka ke ci gaba. To haka ilimin addini ma yake, dan baka iya sanin abu rana ɗaya gaba ɗaya. Za ka san wani abu ka jahilta al'amurra. Me ke sa abin da ka jahilta ji yau ka san shi? Shine karatu. Shine Imamu Shafi'i ke cewa ban taɓa yin bincike ba face sai binciken ya nuna min ni jahili ne. Yace da wanda na buɗe takarda na yi shafi ɗaya, biyu, uku, sai na ga sabon abin da da kafin in buɗe takardar ban san shi ba. In na ƙara buɗewa haka zan gani, in na ƙara kuma haka zan gani. To haka ilimi yake. Abu na gaba, an nasihata salati la taktasu bi buqatin duna ukhra. Ingantuwar sallah baya ke bantuwa da wani wuri shi kada ya ce banda wuri kaza. Abu na biyar, anna al-asla fil ardi taharatu lis-salati wat tayammum. Asali kasa idan ka ganta baka san an zuba komai a kanta ba, zaka ɗauka tsarkakakkiya ce, baka da awar cewa najasa sai in ka ga najasa akai. An gane ko? Duk inda ka kasa a cikin daji zaka iya tayammuma a wurin, kuma zaka iya sallah a kanta. Kar ka ce najasa ce sai in ka gani, amma asali kasa zahira ce. Dan ya ce ju'ila lil ardi kullaha masjidan wa tahura. Abu na bakwai, sa'atu hadhihi shari'ati wa azamatuha, yalwar wannan shari'a ta musulunci da girmanta. Liza ju'ilat bi ta'zim al-alam kullihi fi ibadatihi wa mu'amalatihi ala ikhtilafi amsarihi wa taba'udi aqtarihi. Da haka aka sanya wannan shari'a li tanzim al-alam kullihi, dan ta tsara duniya gaba ɗaya, fi ibadatihi, wajen ibadoji, wa mu'amalatihi, da mu'amaloli, ala ikhtilafi amsarihi, tare da bambancin garuruka, wa taba'udi aqtarihi, da nesantar sashi zuwa sashi. Amma duk shari'a ɗaya ce za ta hukunta su, ita ce shari'ar Allah ya ce, annabi ya ce, dan saboda ita ce kawai ta cancanta ta yi wannan. Duk shari'ar da ba ta Allah ba sai ka samu ta dace da wani gari ne ban da wani gari, ta dace da wani ƙauye ban da wani ƙauye, ta dace da wani zamani ban da wani zamani. Mutanen ƙasa guda ne za su haɗu su yi tsarin mulki, sai ka samu sun sha bamban da juna in aka ce kowa ya kawo ra'ayinsa. Wanda yake arewa, arewa irin ta hamada, kaga shi zai tsara abin da ya dace da environment ɗinsa ne, saɓanin wanda yake can kudu cikin kurmi kusa da teku. Wanda yake arewa, arewa ta savana, abin da zai tsara ya sha bamban da wanda ke kurmi zai tsara da kuma na arewa ta hamada, ko ba haka ba? Idan gari ya canja, al'ada ta canja, yare ya canja, komai na iya canjawa. To idan aka ƙyale mutane su tsara tsarin mu'amalolinsu na rayuwa da kasuwanci da siyasa su gudanar, to za a yi ta samun kurakurai a ciki. Shi ke sa tsarin mulki za a yi ta masa gyaran fuska da kwaskwari ma, kuma sai an yi ta yi, sai an yi ta yi, kuma ba za a iya gyara yadda zai daidai ba. Ko waɗanda suka rubuta shi jiya da shekaran jiya, yanzu da aka ce ku zo ku yi bita abin nan da kuke ko amince, sai ya ga cewa kai akwai wani nan gurin da kaza na ce da shi ya fi dacewa. Amma tsarin Allah fa, shi ya halicci ka, ya halicci wuraren, ya halicci mutanen, da haka ya san abin da zai dace da ko'ina. To amma sai mutane suka kawar da kai daga tsarin Allah, suka ɗauki tsari nasu na kawunan su cikin mu'amalolin su da siyasar su. To shi ke sa a samu kai cikin zalunci wajen rabon makamai a ƙasa, zalunci wajen rabon arzikin ƙasa, zalunci wajen tsara yadda shari'ar da za ta gudanar da ƙasa.
To babu inda za a samu gyara ko sai in an tuntubi Qur'ani, an tuntubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na takwas, qawluhu ayyuma rajulin, da annabi ya ce kowane mutum sallah ta same shi wuri kaza, la yuradu bihi jinsul rijali wahda. Kar ka ɗauka da aka ce rajul namiji kadai ake nufi, jinsin mazaje banda mata. Wa inna ma yuradu amsaluhu minan nisa'i aidan, ana nufin mata ma sun shiga ciki, li'anna an-nisa'a shaqa'iqu rijal, dan annabi ya ce innama an-nisa shaqa'iqu rijal, ai su mata abokan zaman tare ne ga maza. Na tara, qala Sanani, Imam Sanani ya ce inna ma khussa musafata safari, an keɓanci tsawon musafata shahri, an keɓanci cewa tsawon lokacin da aka jefa tsoro ga abokanan adawar annabi shine tsawon tafiyar wata guda, duna musafatan abu adamihu, ba a ce abin da ya fi sama da wata ba, saboda me? Li'annahu lam yakun bainahu wa bain man azhara al-adawa lahu akbar min zalik. Dan galibin duk wanda suka bayyana adawa su ga addinin musulunci lokacin rayuwar annabi, tafiyar da ke tsakanin shi da su tsawon wata ɗaya ne ko abin da bai kai wata ɗaya ba, ba wanda yake da nisan da ya wuce wata ɗaya tsakanin shi da Madina in za a yi tafiya akan rakumi. Ma'ana da an samu wanda ya wuce haka dan kuma ya bayyana adawa, shi ma da an jefa tsoron cikin zuciyarsa. Amma duk kafiran da suka yi nisa daga Madina, nisan da ya fi ƙarfin ka sanya shi a wata ɗaya, kamar ƙasashen China a lokacin da Biladul Qawqas da wane ne, a wannan lokacin su ba su ma fara jin ɗuriyar ma annabin ba, ko sun ji amma ba su san ya yake ciki ba, don haka ba su bayyana adawa ba. Amma duk wanda suka ji labari suka bayyana adawa, to sai an jefa tsoro cikin zukatansu don a samu daman karya su. To a lokacin nan sai aka shagaltu da manyan daulolin da suka fi kowanne ƙarfi, dai idan an karya su sauran ma za su yi laushi. Shine daular Roma da daular Farisawa. Aka karya wannan, aka karya wannan, musulunci ya yaɗu gabas da yamma. Shi yasa kudu da arewa har yanzu akwai inda bai je ba, amma yamma sai da je ƙarshen yammacin yamma, Spain kenan, Andalus. Gabas sai da je ƙarshen gabas kuma ƙasashen China. Haka da annabi ce lalle addinin nan nawa sai ya ɗauko daga gabas ya kai yamma, haka ko aka yi, amma bai faɗi kudu da arewa ba. Shi yasa a kudancin duniya ko a arewacin ta ka iya samun wani wuri inda arna suke har yanzu, amma gabas da ina ne ko yaya sai musulunci ya taɓa zuwa, ko da ko ya ne daga baya ya samu tangarɗar yaɗuwa, wannan kuma wani abu. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kai mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.